Da kasancewa da ku kuma a wannan karan ma mun ƙara shiga cikin Jamawa, inda muka ɗauko muku daga cikin matasa masu fafatawa a filin daga kuma wanda ake fafatawa da su. Kalli masu kallo ka gaishe su kuma gabatar musu da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi gabaki ɗayan al'ummar duniya gabaki ɗayan ina muku sallama da fatan alkhairi ga kowanne maso mai kallon dambe, masoyan mu ma gabaki na duk duniya gabaki ɗaya, ina muku fatan alkhairi.
Sai ka ɗaga baki. Ya kallon dambe. To gabatar masu cikakken sunanka.
Ni Sunana dai Autan Ramadan. Ni ne Autan Ramadan.
Autan Ramadan, yaushe ka fara dambe, sannan me ya jawo hankalinka ka fara dambe?
Gaskiya ina ga na kai shekara 3 dai haka dai da fara wasan dambe na dai.
Na'am. A ina ka fara dambe?
A Lagos, Alaba.
Me ya jawo hankalinka ka fara dambe, sannan kuma baya ga nan duk ga 'yan dambe nan waɗanda suka fi Ramadan tsufa, suka fi Ramadan da cewa, sai ka zaɓi sunan Ramadan a matsayin wato jagoranka?
To gaskiya dai
Tambaya biyu ne ba.
Ramadan ni ma dai gaskiya
Na ce me ya ja hankalinka ka fara dambe? Fara amsa wannan.
Jan hankali na na fara dambe.
Me ya ja ka fara sha'awar dambe? Duk ga sana'o'i na amma ka zaɓi dambe.
Gaskiya kawai dai zuciyata ce ta raya man kawai dai ina sha'awar in yi dambe ne, ka gane.
Kawai sai ka fara.
Kawai sai na je na fara.
Tambaya ta biyu shine cewa Ramadan ba shi ba ne babba a 'yan wasa. Akwai wanda suka daɗe shekara 10 suna dambe kafin Ramadan. Sun fi shi suna, amma ka zaɓi sunan Ramadan. Me ya sa ka zaɓi kasancewa cikin yaran Ramadan?
Gaskiya ni ma kawai dai jin ne dai kawai dai a rayuwata dai ya mun, in ba shi ba ba wanda nake iya jin zan iya jin bayan sa.
Kawai ka ji shi ne Ramadan ka je maka.
Eh, kawai dai shi ne.
Ɗabi'u ne ko yanayin wasa shi sa ka bi?
Da ɗabi'un shi da yanayin wasan shi, kai komai nashi ma dai ni dai zan ce dai kawai dai nake jin dai ya mun, shi yasa ni kawai na zaɓi in bi bayan shi ne.
Wasan Ramadan, me alaƙar wasan ka ko irin kamanceceniya na wasan ka da na Ramadan? In ka taka dambe kana kallon damben Ramadan, na san ka kalli damben ka kai ma a waya.
Gaskiya.
Ina kake ganin damben ka ya saɓa da na Ramadan, wanda kake ganin in za a ce akwai wani bambanci, to wannan abubuwan su ne bambancin damben ka da na Ramadan? Ka gane tambayar?
Eh, gaskiya kan.
Mene ne?
To dai gaskiya a duk lokacin da za a ce ma na taka wasa, in dai ba babban buri na dai in ga dai na yi kalar yanayin takin damben sa. Da yanayin yanda yake kauce ma duka dai da yanayin yake abun nan. Ka san ita kuma faɗuwa idan ta zo, duk yanayin yanda za ka yi kauce ma duka ko wani abun nan, in Allah ya hukunta a buge ka a wannan lokacin sai an buge ka. Amma ni kuma a duk lokacin da zan taka dambe, kawai dai yanayin yanda yake wasa ne kawai yake zo min tunanin a yanda zan yi a lokacin da nake wasa.
Eh.
A kuma lissafin ta ina zan tsaya in jira mutum yanda zan bugu ne, inda zan san Allah zai ban nasara a kansa ko kuma ni Allah ya ba shi nasara a kaina.
Me ne kake ganin cewa ya baka matsala a irin takun ko wasan Ramadan da yasa kake ganin cewa ko da kake kallo kana ganin cewa har yanzu wannan abubuwan baka iya shi wannan Ramadan? Waɗanne abubuwa ne?
Gaskiya akwai wa'anda abubuwan da zan ce har yanzu dai ina ƙoƙari dai akan abun nan ɗin.
Waɗanne ne wanda suka gaya min abu ɗan kallo ya zo da cewa waɗannan abubuwan baka iya su ba a cikin tsarin wasan Ramadan da kake ƙoƙarin kwaikwaya ko kake ƙoƙarin wato ka maye gurbin shi yau a ce in ba Ramadan ga wasan Ramadan nan a cikin da kake kallon damben, da kake kallon irin bidiyoyin ku da ya nashi, me kake ganin ya bambanta naku a wasa wanda kake ganin cewa har yanzu ka iya kaza amma baka iya kaza ba?
Eh. Gaskiya to dai to bana tunanin dai wannan gaskiya, amma ka san yanayin wasa idan ta zo ma za ka ga wani abun kuma ya ɓace ma, ko ba haka ba? Wata wasan za ka ga akwai wasan da za ka ga an biyo mutum a lokacin ba wai ta ko yanayin yanda zai yi dambe ba, eh tsirar ka ne zai abun nan, ko ba haka ba?
Ba kwaikwayon wani zaka fara yi ba.
To ka ji, amma gaskiya in dai za a tsaya dai a taka dai da yanayin da za a ce ko da mutum ya ɗauko irin wannan ɗauke ƙafan nan da yake yi haka, eh to ni ma ina wani sometime haka nan in mutum ya abun nan ina ɗauke mai.
Eh. In duka in duka bai in ba a rasa ka ba kenan.
Eh, in dai ba a rasa ni ba zan iya abun nan.
Ramadan ya taɓa baka horo? A dambe ya da wani da kai baka horo ko kuma ina baka taɓa haɗuwa da Ramadan ba?
A'a, har gidansu na yi bacci.
Ya taɓa baka horo? Ya horar da kai ma'ana ya baka training?
Gaskiya wannan da yake har yanzu ba mu tsaya muka samu ba da shi.
Eh, amma yanzu akwai kyau da kai yaron shi ne ya yaron shi ne, yana daga cikin wanda kila makar kanka daga cikin masu tare yaƙi in yaƙi ya tafi kenan.
In Allah ya yarda.
Wani kisa ne wanda aka yi maka tun da ka fara dambe kai cewa ba Ramadan ba kai ko a wata ɗan maza ne ba ka fasa dambe kai wato dambe ya fita daga sha'awa ya fita daga
Gaskiya babu shi. Wallahi babu shi.
ba ta buge ka ba kenan.
An taɓa bugewa ma kai.
To kisa To a taƙaice zan ci kisa mafi muni a tarihin damben ka daga fara.
An taɓa buge ni mana. Gaskiya ba na daidai ka ga dai ba a taɓa sumar da ni ba a kisa. Amma dai eh na san da an taɓa buguna, na ji dukan ya ratsa ni, amma kuma ban faɗi ba. Ban faɗi ba sai aka raba damben.
A fatun wanda kai wanda kaji kana cewa eh Ramadan ɗin ne fa wannan, kai Ramadan iya wannan zai alfahari da shi, ko dukkan wasu jamawa za su yi alfahari da wannan, wani kisa ne kai, ko damba ne ka taka, ko da ba kisa ka ba kisa yan kallo ba kisa ba ne ba, ko dole sai an kisa ba ne dambe. Akwai damben mai kyau da ba wanda za a yi kisa kai. Wani wasa ne?
Akwai wanda mun ka taɓa yi nan Alaba da wannan ɗan zaki. Wani yaro ne da ake cewa ɗan zaki. Shi dai mun san mun ka taɓa wannan gaskiya.
Ba muna barin wasa. Ya wasan ya kaya?
In dan wasa gaskiya ba laifi ta yi kyau gaskiya, amma sai gaskiya ba ta yi kisa ba wannan wasan.
Amma kana ganin wasan ta ba?
Sai aka eh, amma na ji daɗin wasa a raina a wannan lokacin.
A wata Ramadan. A yanzu ka fito ka fara nuna wa duniya za ka yi dambe.
Eh, in Allah ya yarda.
Kuma za ka In aka ce autan wane, ma'ana duk wanda ya fi kan wane ya tana nan kan shi.
In Allah ya yarda ya jira lokaci.
Ba ni mutum biyar, uku a gurin maɗa, biyu a kudu da ta shirya ko za su buge ka saboda abin da suka Ramadan da kuma soyayya da ke tsakaninka da Ramadan ya sa sai dai a sun wanda kai dai ka mutu. Ba ni mutum biyar, uku a gurin maɗa, biyu a kudu.
Gaskiya. Uku a gurin maɗa.
Eh, ko kuma ba kana ganin ba wani wanda kuke da shi?
A'a, haba, ai mu a duk a cikin masu lissafin waye ga su su ma suna son Allah ya ba mai gidanmu, Allah ya ɗora su a kan shi. To mu ma muna fata wannan duk wanda ya yi wannan magana.
Ba ni sunaye, kana da sunaye ko kuma kai baka san su ba, kallon su kake?
A'a, suna da suna, akwai masu sunaye mana.
Ba ni sunayen su.
Eh.
Saboda in kai baka, in kai abin da yasa in kai baka zo su.
A in Allah ya yarda mana a.
To mu je.
Ka ga dai na ɗaya dai. A cikin kudu akwai yar mage, in Allah ya yarda ina son Allah ya nuna mana ranar da za mu yi wasa da shi.
Ɗaya.
Ko ba haka ba? To sai kuma waye? Ni dai a cikin kudu dai ina ga dai shi dai zan iya abun nan dai.
To mu koma gurin maɗa.
A gurin maɗa kuma duk da irin su Bahagon Zayyanu nan, su Manu, su Bahagon Ali Kamsila.
Wanne babban ko ƙaramin?
A ƙaramin dai, a babba. Lokaci na zuwa ko shi babba, in Allah ya yarda lokaci na zuwa. Ka ji an ce in dai layi na ja na baya dole zai samu.
Na'am.
Ko ba haka ba, in dai mutum ya yi hankuri. Ai akwai lokaci, in dan lokaci ya yi za ka kawai kwatsam an yi abu.
A Hausar ka tana nuna cewa kai ya kamata a ce kalmomin ka kila ka yi kama da a ce kila daga gurmaɗa ka fito.
Ni?
Eh, kwatsam sai gashi ina jin Hausar gurmaɗa gurmaɗa amma kuma gashi ba arewa ne.
Eh.
Ɗan wani gari ne kai?
Gaskiya ni asali na Bazamfare ne.
Na'am.
A wani ƙauye da ake ce ma can wajen yankin Zurmi. Local government ɗin mu ce Zurmi.
Wato ba arewa dai, asalin dama ba arewa ne kai.
Eh.
Ba wai kutse kai ba.
A in dai a harkar dambe gaskiya ko ba haka ba, ba wai gada ne ba, ba wai abun nan ne.
Na sani, eh, amma dai garin arewa ta kake dama.
Eh.
Garin arewa ta kake.
Eh, gaskiya.
Yanzu me shi burinka a duniyar dambe? Burinka.
To babban guri na dai ni kai ni in ma son samu ne ma babban guri na ma a ce eh gashi ma ina son in fi mai gida na suna.
Ka zama kamar wa? Kawai abin da kake To kana ganin ka kamo?
Eh, in dai babban guri na ne yadda a duk lokacin da zai yi magana zai iya faɗi na, zan iya tare mai yaƙi a kowane wuri ne, shine babban guri na.
Yau.
Ba wai babban guri na a ce eh ga yaƙi ya taso ba, a ba zan iya tare mai ba.
Me za ka ce ga masoyanka?
To masoya na na duk duniya gaba ɗaya kowanne ina mai fatan alkhairi na gida da na waje. Kai ko ba ma Najeriya kake ba, duniya gabaki ɗayan ina ma kowa fatan alkhairi.
To masu kallon mu, muna godiya. A yi subscribing a wannan tasha ta AA Funtua TV da kuma duniyar dambe, Dambe Sport TV, damben mazaje, don kawo muku duk abin da ya shafi wato tattauna da muke yi da 'yan dambe da yaƙoƙin hannu da ake kawowa. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam. Za ku ce wa muku tallawa.